Wacce yarjejeniya aka yi lokacin da zai ɗauke shi ya zama yaronsa? Haka ake wannan shirma. Shi musulunci wani abu ne wadda baya son a cuce ka, kuma baya son ka yi cuta. Zan ɗauke ka a matsayin yaro a shago, to yarjejeniya ake. Shekara nawa zan zauna tare da kai? Ɗaya kenan. Duk wata nawa za ka biya ni? Biyu kenan. Na uku, me kake son in maka a shago? Wace amana za ka gaya mu? Sannan idan shekara 9 suka yi, shekarun da muka yi ta cika, da me za ka sallama? Dole sai an yi wannan ka'idar, saboda kowa yana da lokaci. To ma ka shiga kasuwar nan kaga kawai kowa yana zaune da yaro, amma shi ma yaron bai san inda ake yi ba, shi ma mai gidan bai san ya ake ba. Wannan rashin ka'idar yasa in baka gamu da yaro mai imani ba, zai maka sata a shago, saboda babu wata ka'ida zaunanniya wanda kake biyansa. Ba wata ka'ida zaunanniya, haka kawai ake kara zube. To shekara taran da kuka yi ko kuma shekarun da kuka yi, daidai zuwan lokacin sai jarinsa ya ƙasa, sai ya ga kawai yanzu kamata ya kore ka. Shi kenan sai ya kore ka, baka da koko ba, duk shekarun nan sun tafi a banza. Iyayenka da suka ba da kai na farko su suka yi sakaci, kai ma kai sakaci, ba wata yarjejeniya da aka yi ta haƙiƙa. Wannan yake sa cewa yawancin masu yara a shago suke cutansu. Saboda haka ana karewa ne da baran-baran. Yawanci abin da yake faruwa kenan. Wannan ba shine abin da ya kamata a yi ba. Abin da ya kamata a yi shine, tun da yaron nan aiki zai yi ma, ko dai ka sa masa salary cewan fa idan muka yi shekara 10 ba sallama, ni dai zan rinka biyan ka albashi kaza duk wata. In kai ma kanka tanadi shikenan, in baka yi ba ka koyi sana'ar da nake kuma za ka bar shago. Ko kuma a'a, duk shekara idan muka yi lissafin ribar da aka ci, to kana da 1/3, kaga ka san me ake. Ko kuma duk shekara zan baka kaza, ka san abin da ake ciki. Sannan iya zaman mu da kai shine shekaru kaza. Yanzu gwamnati da ta ɗauki mutane aiki, za ka rubuta acceptance letter, za ka yi reporting, za ka karɓi abin nan assumption na assuming na duty, za ka yi duka. Duk bayan shekara 3 za a ma promotion. Kai da kanka ka sani in kai shekara 30 da wani abu za ka yi ritaya. Gwamnati ta san za ka yi ritaya. Sannan akwai abin da za a biya ka in kai ritaya. Sannan akwai abin da za a ci gaba da baka saboda rayuwarka kada ta zama wani abu daban. Sai a kasuwa ne ba wannan ka'idar. A kasuwa kawai shikenan, saboda taron jahilai ne a kasuwar. Haka yake nunawa. Taro ne na kawai waɗanda ba su san me suke ba, haka wanda kuma yaran su ma ba su san me suke ba. Amma islamically ba a yin wannan. A musulunci zama ake a yi ka'ida. Wannan ita ce gaskiyar magana. To kuma ba a yi. Saboda haka yanzu ka gama bilin bituwa, shekara 10 ya cinye maka, ka tara masa kuɗi kuma ya kore ka. Abin da ake kenan.